Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Allah ya sa haka, amin. A yau darasinmu na yau zan nuna muku wata sabuwar hanya ce, duk da yake ta daɗe, amma da yawa mutanenmu ba su san yadda ake gudanar da ita ba. Wannan hanya shine ta yanda za ku ɓoye duk wani sirrinka a cikin fitilar wayarka. Misali, a cikin flashlight ko in ce torchlight. Ma'ana, za ka iya ɓoye bidiyonka da hotuna da sauran duk abubuwan da ka ajiye a waya, wanda cewa wani bai da dama ya shiga ya buɗe ya gansu a cikin wayar taka sai dai kai in ka ba shi dama. Duka akan fitilar wayarka. Amma in ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a rinƙa sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. To wannan bidiyo dai yana da matuƙar muhimmanci, saboda akwai lokuta da dama wanda cewa mutum zai kasance yana da wasu abubuwa masu muhimmanci wanda yana ajiye su a waya, wanda bai da buƙatar wani ya gani. Akwai waɗanda da zarar sun zo sun anshi wayarka, ba su da wani aiki sai dai su riƙa ma shige-shige, su shiga nan su fita nan, su shiga nan su fita nan. To kuma ba za ka so ka ba wani abu ba za ka so ka gani ba. Akwai wani abun kuma da za ka ajiye a waya wanda yara ƙanana ba sa da hurumin su shiga su kalli wannan al'amari, saboda zai gurɓata musu tarbiyya. Haka akwai abun da za ka ajiye wanda iyalinka ba sa so, ba ka so su gani. To shi ma duk wannan hanyar zai taimaka ku kare mutuncin iyalin naku. Haka zalika mai budurwa, shi ma akwai abun da bai buƙata ta gani a wayar tasa, saboda 'yan mata masu yawan bincike-bincike a waya. To wannan hanyar in kuka bi ta, insha Allahu za ku ga cewa kun samu mafita. Ba mata kawai ba, haka samari. Budurwa ta kasance wata tana da tsananin kishi. Idan da zarar saurayinta ya zo, za ta yi wuf ta anshi wayan ta shiga nan ta fita nan, ta duba hotuna, ta ga da wa da waye kaza, ya aka yi, me ya ajiye a kullum. To duk dai ta wannan hanyar idan kuka bi ta, insha Allahu za ku samu mafita. To abin da nake so da ku, don Allah, in ya kasance ku daure ku kalli bidiyon har ƙarshe, don shi zai sa ku fahimci abin da nake nufi. Kallon shi har ƙarshe shi zai sa ku gane daki-daki, domin ku kalli kaɗan ba tare da kun daure ga abin da nake nufi ba, ƙila ku samu akasi. To abin da za ku yi da farko shine sai ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali, ku shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka. Daga nan sama wurin searching sai ku rubuta touch. Za ku rubuta touch. Za ku rubuta touch bolt kamar haka. In kuka rubuta touch bolt kamar haka, sai ku danna search. Kun gani? To in kuka danna searching, kun gan su nan sun fito kashi-kashi, ga su nan da yawa. To zai kasance cewa kowa da wanda yake ra'ayi. Amma ni dai ga wanda na gwada nan, kun gan shi nan, wannan ɗin nan shi na gwada, da shi ne amfani. Bari ku gani, sai ku danna a kansa. Za ku zo ku, in kuka danna za ku installing ɗinsa. Ni na riga na yi installing ɗin shi. Na riga na yi installing ɗin nawa, saboda haka ba lalle ba ne sai na sake installing. Ku duba, za ku ga kusan sama da mutum 100,000 suka yi downloading ɗin wannan application ɗin. To yana da matuƙar muhimmanci sosai. Abin da za ku yi daga farko, bayan kun gama installing, zai kawo muku fuska kamar haka. Idan ya kawo muku fuska kamar haka, abin da za ku yi na gaba shine sai ku zo ku danna. In ya gama installing, bai da nauyi, duka duka bai wuce 3 MB ba. Sai ku danna open. Gama installing, zai kawo muku fuskan application ɗin kamar haka. Idan ya kawo muku fuskan application ɗin kamar haka, kun gani, Nan dai gashi alamun fuskan cocila ne. Kun ga za ku ja, in kun ja sama haka, kun ga abin da zai ce, zai tambaya, yana neman permission. Ku ba shi permission, sai ku danna allow. Kun gane? To kun ga yanzu kun ba shi dama kenan, watan ya aiki da wayar ku. To kun gani? Kun ga haka? Kun ga kun kashe kun kunna, kun kashe kun kunna, kun ga fitilar wayar ba za ta kama ba. Kun gani? Amma shi amfanin shi daban. To daga nan ku lura da kyau, ga wani rubutu nan aka rubuta, aka ce "Long press of flashlight title to open vault." Ma'ana an ce ka danne, ga fitila nan, ga hoton cocila nan a sama, kun ganta nan gurin, sai aka ce ka danne, ka danna kan shi, ka danna wani kan application ɗin, ka danne kamar sakan 2, ka danne shi kamar sakan 2, shi zai baka dama kai activating wannan account. To kun gani, sai ku zo ku danne shi haka. Kun gani? To zai tambaye ku permission, sai ku je sai ku bashi dama. Kun gani? To zai kawo muku wannan fuskar kamar haka. Bayan ya kawo muku wannan fuskar kamar haka, abin da za ku yi na gaba, zai ya ce ku ƙirƙiri password a kai, saboda idan wani ya yi karambani ya shiga, dole za a tambaye shi wannan password ɗin. To abin da za ku yi, mun gani, misali bari in gwada muku. Za ku iya sa kowane irin password, lambobi ne guda huɗu wanda zai kasance masu wahala, wanda wani ba zai iya sa su nan da nan ba. To bari in gwada muku dai misali ku gani. Kun gani, sai in sa, kun ga yanzu gashi na sa password. Kun gani, sai ce in ƙara sawa, in yi confirming. So biyu za ku sa password, za ku maimaita abin da kuka sa. Kun gani, gashi. Kun gani? To fuskar da ya kawo na gaba shine sai ya ce akwai security question, ma'ana tambayan da zai yi. Misali ko da wani ya ɗauki wayar, ya ga sanda ka sa password ɗinka, ya ɗauka ya sa password ɗin, to zai kuma kawo mai wannan fuskar, za a mai tambaya. Saboda haka za ku shiga ga wani wuri nan wurin, sai ku shiga wannan arrow ɗin. Ga tambayoyi nan kala kala, wanda duk kake ganin za ka iya ansawa shi za ka ɗauka. Kun gani? Wanda duk kake ganin za ka iya ɗauka. Ni yanzu bari in ɗauki na farko saboda mu samu dai abun ya wuce wurin. To nan cikin wannan nan gurin kuma sai ku rubuta asalin ansan da ake so, abun ansan tambayan. Da zaran an yi ƙoƙarin buɗewa bai wannan, za su yi muku tambaya. In ka manta ma za su yi ma tambaya. Kaga na ɗauki "What is your nickname?" Abun da na ɗauka kenan. Bari misali sai in sa haka. Eh, kun gani? To ansan abin da za su baku kenan, sai kai saving. Idan kai saving, kaga abin da nake nufi? To kun ga ya fito muku da abubuwa daban-daban. Abin da za ku yi, za ku iya zuwa nan setting. Kun ga daga nan sama za ka yi amfani da fingerprint. Idan wayanka fingerprint ne, za ka gashi nan na farko za ka iya kunna shi. Misali kamar haka za ka tambaya, ba shi nake so nuna muku ba. Nan za ka iya canza password ɗinka in kana ra'ayi, duk dai ta wannan hanya. Bari mu koma baya in nuna muku abin da nake nufi. Abin da za ku yi na gaba, sai ku zo ku shiga. Idan bidiyo za ku kulle, idan rubutu ne, idan kuma audio ne, music ne ba ku so ku gani, gashi. Hoto zan nuna muku yanzu, wanda bari in gwada muku da hoto. Abin da za ku yi, sai ku danna kan shi. Kun gani? Kamar haka. Abin da za ku yi, sai ku zo daga nan sama, ga wani wuri nan da aka rubuta, ga wani sign ɗin plus nan daga nan sama. Kun gani? To sai ya ce ku danna shi ku creating folder. Wannan na riga na yi ne. Kun ga sai ka danna a kan shi. Misali kun gani kamar haka. Idan kuka danna kuka creating folder, sai kuma folder suna. Misali, ka gani? Za ka iya sa sunan da kake so. Kaga yanzu na ma wannan folder suna hotuna saboda yanayin lokaci. Kun gani? To yaya za mu? Sai ka zo ka danna kan wannan folder ɗin. Misali sai ka danna akan shi ya buɗe. Kaga yanzu babu komai a ciki. A daga nan sai aka ce "Tap on plus icon to hide photos." Gashi nan abin da suka rubuta kenan a nan. To wannan plus ɗin da ya gashi nan daga sama ɓangaren dama, shi zaka sake taɓawa ka ɓoye. To idan ka taɓa yanzu ka danna, kaga zai kawo maka cikin kan wayanka hotunan da suke cikin kan wayanka. To me zaka yi na gaba? Kun ga yanzu misali sai ku shiga abin da kake so. Ga wannan misali, kun gani? Yanzu zan ɓoye wannan hoton, sai in danna kan shi. Kaga in ka danna kan shi, sai ka zo kai ticking, ka danna kan shi, ga kwaɗo nan, alaman kwaɗo haka, sai ka zo ka danna. Kun gani? To shikenan, hotonka ya kulle. Hotonka ya kulle. Yanzu ka gani ne, yanzu ya ƙara a nan gurin. Duk sanda kake so in ka zo ka shiga, kai kaɗai za ka iya gani. Abin da za ka yi na gaba kuma sai ka fita. Bari mu fita mu gwada mu gani. Kun gani? Yanzu idan wani ya anshi wayarka, misali ya anshi wayarka, abin da zai zo ya fara yi na farko, zai ga dai gashi dai, a'a, ya ga dai ga abubuwa nan daban-daban. Saboda akwai application da yawa wanda ake ɓoye abubuwa, amma wannan yana da matuƙar muhimmanci. To kaga dai wannan dai duk wanda ya gani zai ga cewa fitila ce. Ko ba haka ba? Zai ga cewa fitila ce. Na farko zai ɗauka, amma ya karambani ya shiga, gashi zai ɗauka. Yana buɗewa kaga yanda zai kawo mashi. To Ko zai karambani ce bari ya buɗe, kun gani zai buɗe. Gashi dai yana ta kunna ba ta yi, ƙarshe dai ya fita. Don ƙaddara ta sa ma ya gani yanda ka yi, shi kenan. To abin da za ka yi, kai in ka ɗauka ka san yadda za ka yi, za ka zo nan kan wannan flash ɗin, wannan fitilan, sai ka danne kan shi sakan 2, zai kawo maka wurin password. Me za ka yi a gaba? Sai ka sa wannan password ɗin da ka sa a farko kamar haka. Kun gani? Kana dannawa gashi nan ya buɗe. To ya ɗan kawo mana talla ne saboda muna kan online. Idan ba muna online bane ba zai, in datan ka bata buɗe ba zai kawo maka wannan tallan ba. Dan jira tukunna. To kun ga tallan ta gama. Kun gani? Abin da za kun ga ya buɗe cikin application ɗin, kawai za ka zo ka danna, ka kai ka san abin da ka ajiye. To ta wannan hanyar za ka bi, za ku ɓoye duk wani sirri naku a cikin wayar ku wanda ba ku buƙatan wani ya sani. To idan ya kasance wannan shine wannan tashar namu na farko, Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa wanda zai bada dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Idan bidiyon ya burge kuma ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Mun gode.